Jami'an tsaro na FDS na Jamhuriyar Nijar sun hallaka 'yan ta'adda sama da 100 a jihar Tillaberi. Za ku ji hukumomi a jihar Dosso sun haramta amfani da babura a wasu sassan cikin jihar domin tabbatar da tsaro da inganci na rayuwar al'ummar da suke rayuwa a karkara, musamman ma a wannan lokaci wanda ake yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasa. Akwai cikakken bayani akan dalilin haka shi ma. A ranar jiya Juma'a, jami'an tsaro na FDS na ƙasar Jamhuriyar Nijar masu yaƙi da harkokin ta'addanci a cikin ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya sun sanar da wata gagarumar nasara da suka yi a yaƙi da ta'addanci da ake yi a jihar ta Tillaberi. Kamar yadda jami'an tsaron suka bayyana, duk da ma ba su yi cikakken bayani akan al'amarin ba, amma bayanai masu inganci sun tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a cikin jihar Tillaberi a yankin Boni, jihar nan ko kuma wannan yankin da yake fama da 'yan ta'adda sosai da sosai, wanda 'yan kwanakin baya ma an kai wani hari wanda ya sanadiyar mutuwar wasu mutane da dama. Sai dai a wannan lokaci jami'an tsaron sun bayyana irin nasarar da suka samu ta hanyar amfani da fikirori na zamani daban-daban wanda suka yi amfani har ta kai su ga samun nasara. Ba a bayyana lokacin da abin ya faru ba a sanarwar da jami'an tsaro suka bayyana, amma a yanda wasu bayanai suka yi nuni, hakan ya faru ne a ranar Laraba da kuma ranar Alhamis. Lokacin ne jami'an tsaro suka baza komarsu a cikin dazuzzuka daban-daban inda suka samu wannan gagarumin nasara wanda 'yan ƙasa suke ta tofa alasan barka da wannan al'amari. Abin farin ciki ne ya kasance ana samun wannan nasarar lokaci bayan lokaci, domin hakan zai ba mu jami'an tsaron ƙarfin gwiwa, haka zalika kuma zai tabbatar da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'ummar da suke zaune a yankin karkara. Yanda bayanai suka yi nuni da jami'an tsaron sun gano wani sansani inda 'yan ta'adda suke ɓoyo ne, wato wasu lunguna inda 'yan ta'adda suke zuwa, inda ta ƙasa jami'an tsaron suka kai musu samame da marici. Zuwa wani ɗan ƙaramin lokaci kaɗan jami'an tsaron suka yi nasarar hallaka 'yan ta'addan sama da 100, duk da ma ba a bayyana takaitaccen tarihi ko kuma yadda al'amarin ya wakana ba, amma an bayyana hakan a hukumance, kuma duk 'yan ƙasa sun yi na'am da wannan al'amari. Baya da haka kuma fararen hula, wato al'ummar ƙasa, suna jinjina ma jami'an tsaro da irin wannan nasarar da suka samu a wannan lokaci. Harkokin ta'addanci a jihar Tillaberi abu ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa 'yan kwanakin baya, amma a halin yanzu za a iya cewa jami'an tsaro ba shakka sun gano bakin zaren, inda cikin wannan 'yan kwanakin babu wani abu wanda ya sake faruwa a cikin jihar gabaki ɗaya, wanda jami'an tsaron yanzu ba su da ta zama, ya kasance su suke tafiya duk inda ya kamata su tafi a cikin dazuzzuka wanda yake a cikin sansani na jihar ta Tillaberi, kuma sun tabbatar da cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za su kawar da duk wasu 'yan ta'adda wanda suke wannan yankin da kuma samar da cikakken kwanciyar hankali da zaman lafiya ga al'ummar karkara. Sun kuma ƙara tabbatar ma da al'ummar da suke zaune a karkara kan cewa su kwantar da hankalinsu, duk wasu abubuwa da suke faruwa, insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda haka dai suke ƙara kira ga al'umma da suke zaune a karkara da ma na ƙasar Nijar gabaki ɗaya su kasance masu juriya da kuma ba da haɗin kai 100% wajen yaƙi da wannan ta'addancin, ba don komai ba domin a ga an tsabtace ƙasar Nijar gabaki ɗaya daga duk wasu mugun iri da kuma wanda za su iya ɓata zamantakewa ta yau da kullum. Kuma harka da yaƙi da harkokin ta'addanci yanzu ma aka fara kamar yadda suka bayyana. Wata sanarwa da gwamnatin jihar Dosso ta bayyana ta ce ta haramta hawan baburori a cikin jihar da wasu ƙauyuka wanda aka bayyana sunansu a wata takarda da aka wallafa a cikin makon nan da yake ƙoƙarin ƙarewa. A cikin sanarwar an bayyana cewa 'yan ƙasa su yi ƙoƙari su bi wannan doka, domin za a yi amfani da wannan lokaci ne ko kuma za a yi amfani da wannan doka ne domin gano da yanda 'yan ta'adda suke mu'amala a cikin dazuzzuka da kuma lokacin da suke shige da fice ko da a wani daji ne. Idan ya kasance babu mai hawan babur sai 'yan ta'adda a cikin jihar gabaki ɗaya, to ba tare da ɓata lokaci ba jami'an tsaro duk lokacin da suka ci karo da wani mai mashin, cikin ƙanƙanin lokaci ba za su ba shi damar na shakar wani dogon numfashi ba, za su yi amfani da wannan damar ne domin kakkaɓe shi ko kuma aika shi ga mahalicin shi. Wannan shine dalilin da ya sanya aka ɗauki wannan dokar. Kuma dai kun san yadda 'yan ta'adda suke amfani da babura a cikin ƙasashen da suke fama da harkokin ta'addanci. To an yi hakan ne domin a ga wannan al'amari ya kasance ko kuma ya kawo sauƙi da mafita ta hanyar sauƙaƙa ma jami'an tsaro da suke yaƙi da ta'addanci a cikin jihar gabaki ɗaya. Wannan shine abu wanda ya kamata ku fahimta. Ya kamata duk wani ɗan ƙasa, musamman wanda yake zaune a cikin wannan jihar ta Dosso, ya kasance wanda zai bi wannan doka sau da ƙafa domin guje ma haɗari ko kuma tsotsai wanda ka iya wakana tsakanin shi.
Wannan shekara da ƙungiya ta ce son ƙasa ta yi shekara guda na iko, saboda mutane su san da lalle an yi aiki, kuma aiki yanzu shike insha Allah, in dai Allah ba mu da lafiya, aiki yanzu shike. Don kenan kowa ya dan mai wannan shi, insha Allah aiki za a samu, kuma samari su san da za a aiki.
Matasa kenan.
Matasa, saboda mutum da déjà kun gani bisa kan Fonds de solidarité ma, bisa kan Fonds de solidarité da President CNSP kirkiro da kanshi mun abubuwa da yawa da an kai. Contribution fond de solidarité suna nan suna shigowa. Tun da an ka fara, abun da aka samu ya 14 miliyar. Kenan abu ne mai yawa. Kuma na wajen contribution na fond de solidarité, ƙasar ta yi ko ina contribution. Yau a lokacin yau abun da mun samu ya 290 miliyar miliyon.
Masha Allah.
Mun kai 290 miliyan abun da mun kai contribute nan jihar Tawa duka gaba ɗaya.
Masha
Don kenan sai mu ce alhamdulillah. To bisa kan wannan ne contribution kin da na fond de solidarité, kun gani wannan gandari na Tawa bisa kan grande irrigation da shugaban kasa ya kirkiro aka rana ne.
Masha Allah.
In kun je Difa kuna ganin ki lalle yau ana aiki.
Ana aiki ba.
Kuma wannan aiki da aka ana yi saboda Nijar ta kare zancen harkar yunwa. Ana son nan da lokaci kaɗan Nijar ta sami abinci wadatacce wanda lalle sai ma mun sai da musu.
Kenan wannan asusu na ceton ƙasa shi a da nashi ƙoƙari sosai da.
Wannan asusu na ceton ƙasa akwai ƙoƙari shi. Bayan wancan ƙoƙari da yake na taimaka ma na tallafi bisa kan iyalan force defense et de sécurité da sun ka faɗi bisa kan harkar tsaro, akwai wannan volet shi ma na irrigation na development.
Masha Allah.
Donc bisa kan wannan ne irrigation kin wannan gandari na Difa, shugaban ƙasa ya da 2 miliyar.